Ina cikin tashin hankali. Nigeria, come to my rescue. Ina cikin tashin hankali. Labarin abin da yake faruwa a nan shine na tashi a shago na ƙarfe 7 da minti 47 ba a nan Kano kenan. Da na tashi sai na ce makani na zan bi ta Hamas Superstore in siya abu kafin wuce gida. Ya hau NAPEP drop a kan shi gida. Ina fitowa a cikin ofis ina na gan wasu maza guda biyu. Da na gansu sai ɗayan yake ce mishi, "Ka wasa mata mu gudu." Ina jin haka na shiga mota na, na sa central lock. Ina shiga mota na, na sa central lock. Ban san ko ina a garin Kano ba. Ban da gidana da ofis, babu inda nake zuwa. Ko an tura mu in je guri guri, sai bestie ne yake kai ni. Na kuɓuce ma bayin Allah nan da suka so su wasa min acid. Na zo na fara kiran kani na wuraren ƙarfe 8 da wani abu da muka yi dinga zagaye da su. Kani na baya picking ɗin call ɗin shi. Umar baya picking ɗin call ɗin shi. Picking ɗin call ɗin shi da zai iya ce ma, "Anty, ki gudu." Ya ce ma, "Anty, ki gudu, akwai matsala." Na ce ba zan gudu ba. I must face my fear. I will never run. My own brother. Ban san koyan garkuwa ba da suka kama shi. Na juya na je gidana. Na kira Malam Hafiz Abdallah. Shi ma ya ce mu haɗu a guri kaza. Ban san ko ina ba. Na je gidana. Na kalla wannan motan anti mai tusan jaki da wannan azzalumin da muke case da su a kotu suka ajiye, the same people, the same people, the same people da suke so su wasa min acid. Na gudu na zo gurin saurayi na a nan Tahir Hotel. Na ajiye motata. Na ta kiran kanina, ashe sun gan na gano su. Sai suka bi kanina da sharri. Suka bi shi da sharri. Wai kanina yana station. Kanina ba ɓarawo ba, ba mashayi ba. Makaranta da sana'a yake yi. Wai suka ce wai kanina wai ya sata wayan 3,000. Ko ni wayoyin da nake riƙe a hannuna, wanda ya sani ya sani. Ya za a yi kanina a mishi wannan sharrin ce? Sannan yanzu haka, yanzu haka da nake muku magana, yanzu haka da nake muku magana, ban san inda kanina yake ba. Na turo bestie da saurayi na su je. Su ma ba su ba samun magana, ba na ganewa. Bestie ya manta ce mun gudu. Na ce, "Bestie, ba zan gudu ba. Mene ka faruwa? Ka gaya mun." Bestie, where is my brother? Bestie ya ce mun wai saurayi nan ma an kara riƙe shi a station. Na ce, "Bestie, ka gaya mun gaskiya. Ka gan kanina?" Ya ce ya gan kanina. Shine hankali na ya kwanta, na zo ina muku bidiyon nan. Yanzu haka bestie ne yake jana, muna cikin motar saurayi na. Sun kama marayan Allah da bai san komai ba. Idan za ku yi da ni, ku za ku yi da ni. Ku za ku yi da ni. Ku cire iyayena da kannena a cikin haukanku. Ke kuma dan turin uwarki. Kai kuma dan turin uwarka. Da kuma yan iskan da suka ɗora muku gindi. Wallahi tallahi sai Allah ya nuna muku. Mutum baya taɓa kayan sai zauna lafiya. In ma kanina yana station ne, ni na fi ƙarfin hukuma ne. Na fi ƙarfin hukuma ya tura min letter in je ne. Na fi ƙarfin hukuma. Sannan ga abin da ban gaya muku ba. Da muka zo da ni da saurayi na da bestie, suka ce mu in zauna a cikin motan kar in fita. Suka sa central lock. Na zauna ban fita ba, su suka je. Na ji kuma su ma aka riƙe su. Sai wasu suke zuwa suna kwankwasa mun kofofi. Definitely wa'annan in polisawa ne, amma biyun 'yan daba ne suka kwaso su, su zo su wasa mun acid su cutar da ni. Wallahi ƙarya ne. Kun kasa da ni, za ku zo kan kanina, my only brother. To in ma kanina yana police station ne. Yau Juma'a, yau 28 ba? Yau Juma'a, yau 28. Duk station ɗin da kanina yake, inda da gaskiya ne zan je. Ku kuma polisawan Najeriya, ba ku kyautata min ba. Ya za ya sanyin nan? In ma na yi laifi ne, ku zo ku kama ni. Ku zo ku kama ni. Ya za ku yi ku kama kanina? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Please, I want you people to come to my rescue.
Police! In ma polisawa ne ba 'yan kidnappers ba. You people should come and catch me. Ƙanina bai muku laifi ba. You people should come and arrest me. Ban fi ƙarfin doka ba. You people should come and arrest me and release my brother. Na gudu na bar su a gurin. Yanzu haka sun kama shi saurayi nan. Amma shi kuma ya zo ya ce min wai ya buta. Shi ma ba na gane me yake gaya mun. Amma ganin besin da ne ya gaya mun gaskiya shi ne na yarda. Yanzu haka ban san ya zan yi da rayuwata ba. I will never forgive myself idan aka illata mun Umar. Saboda uwata ce ta ce mun Halima amana. Ta ce mun Umar amana ne a gurin ki. Polisawa wayanda kuka sa makani na wannan abin, ku zo ku kama ni, ina nan a gidana.